ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأكرم وأنعم عليه وعلى أزواجه وآله وصحابته الغر الميامين وتابعيهم ومن وعنا معهم بمنك وفضلك يا رحمن يا رحيم. اللهم صل وسلم عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، ‘yan uwa masu bibiyar wannan karatu da saurare na sirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wanda yake zuwa daga farfajiyar wannan masallaci na Juma'a na tsohuwar Jami'ar Bayero da ke Kano, Najeriya. Yau da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, darasinmu na sira daga wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri, Allah ya ji kansa, shine darasi na 88, wanda yau wata na Muharram, watan farkon shekarar Musulunci, yana kwana 8 a watan Muharram shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kwanan ƙirgar miladiya 3 ga watan, haka ne? Ha? 3 ga watan 7 na shekara ta 2025 miladiya. Mun fara a darasin da ya gabata tattaunawa akan bayanin sulhul Hudaybiyya, wato umarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nufin tafiya ya je ya gabatar da ita tare da sahabbansa tun bayan da suka yi ƙaura daga Makka, bai ƙara tafiya Makka ba sai a wannan shekara ta 6 bayan hijira, kamar yadda muka ji a makon da ya wuce a watan Zulqa'da. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya niki gari tare da sahabbai 400 ko da 500 har suka isa a bayan garin Makka, inda suka dakata su sanar da su mutanen Qurayshawa. Aka fara aiko manzanni domin a tattauna a samu fahimtar juna. To waɗannan manzanni da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna koma wajen Qurayshawa su yi magana, suka karkata zuwa a yi sulhu, a yi sulhu a tsakani, a ga yaya za a yi, za a shiga a yi umarar ko kuwa ba za a shiga ba, in ma ba za a shiga ba to ya za a yi. To mun tsaya a wancan makon inda ɗaya daga cikin manzannin da su Ƙuraishawa suka aiko, wato Urwa, ya zo, Urwat bin Mas'ud Saqafi, ya zo ya ji tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya koma wajen Yahudawa, ya koma wajen Ƙuraishawa, suka ya gaya musu ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, ba yaƙi ya zo yi ba, ya zo ne domin yin hijira, amin, domin yin umra. To inda za mu tashi shine inda malam marubucin littafin nan ya ba wa taken batu cewa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum, wato shine ya kame hannunsu gabarin su ɗora hannu a kanku da cutarwa. Mala ya ce walamma ra'a shababu Quraish at-ta'ishuna at-tamihuna ila al-harb ragabata zu'ama'ihim fi sulhi fakkaru fi khuttatin tahulu bainahum wa bain as-sulhi.
فقرروا أن يخرجوا ليلا ويتسللوا إلى معسكر المسلمين ويحدثوا أحداثا تشعل نار الحرب، وفعلا قد قاموا بتنفيذ هذا القرار. Mala ya ce yayin da ‘yan bana bakwai matasa na Ƙuraishawa waɗanda suke kwaɗayin su dai su ga an gwabza, ‘yan tagaji kenan, ‘yan taurin kai, su suke so suke su ga kawai an yi an kara, an yi yaƙi. Suka fahimci su wayannan matasa cewa su shugabanninsu da tsofaffi sun fi kwaɗayi, sun fi karkata a yi sulhu da Annabi sallallahu alaihi wasallama da su Ƙuraishawa. Don haka su waɗannan matasa 'yan zafin kai sai suka yi tunanin cewa ba za su yi wani plan wanda idan suka zartar da shi zai rusa maganar sulhu. Abinda suka tsara kuwa shine cewa su fita cikin dare, suka haɗa bakin cewa su fita cikin dare su saɗaɗa su je su shiga wato sansanin musulmi a lokacin, su yi abin da zai tayar da hankali, ya zamanto ya rura wutar har wato a yi yaƙi kawai. Wa fi'ilan ƙamu bi tanfizi hadal qarar, aika kai tsaye suka yi ƙoƙarin tabbatar da wannan abin da suka shirya kuma suka aikata, duda ba su yi nasara ba. Faqad kharaja 70 aw 80 minhum laylan fahabitu min jabal at-tan'im wa hawalu at-tasallula ila askar al-muslimina, غير أن محمد بن مسلمة قائد الحرس اعتقلهم جميعا. Kai tsaye su waɗannan matasa su kimanin 70 ko su mutum 80 a cikin dare sai suka saɗaɗa suka hawo ta kan dutsen Tan'im, suka zagayo, suka faɗo ƙarƙashin, suka biyo ta ƙasa inda za su shiga waɗanda wato sansanin musulmi suke. To suna yin wannan, to kwamanda daga cikin kwamandojin rundunar musulmi 'yan sintiri, Muhammad bin Maslama, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya yi musu ƙofar rago gaba ɗayansu su 80 ɗin, ya ƙuƙunce su, ya kama su, ya sa su a tarko. Sai suka zamanto suna ƙarƙashinsa, an kama su, sun zo za su yi tayar da hankalin musulmi. Wa ragabatan fi sulhi a ɗalaƙa sarahahum annabiyu sallallahu alaihi wa sallama wa afa anhum, wa fi dhalika anzala Allah subhanahu wa ta'ala: wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkata min ba'di an azfarakum alaihim. Wato da haka ta faru, aka kame kaf waɗannan matasa kaf, aka kame su, aka je aka gurfanar da su gaban ma'aikin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, tun da dama ba yaƙi ya zo yi ba, kuma don kwaɗayin a yi sulhu ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, to ku je, kar ku kuma, an sallame ku, ku tashi ku tafi. Sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, ku je, an yafe muku mummunan shirin da kuka yi. A haka ne, a saboda wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a cikin Suratul Fatahi wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, kuma shi ne wannan da ya kakkaɓe hannunsu su maƙiyanku gabarinku, kuma da duk da sun afko a ƙarƙashinku su waɗannan matasa da kuka kama su, Allah ya sa ya yi kun yi nasara a kansu, kuma ɗin bai bari kun wato ɗora musu hannu a kai kun a kansu kun azabtar da su ba, duk da Allah ya ba ku nasara akan kama su su 80 ɗin duk gaba ɗayansu. Uthman bin Affan safiran ila Quraysh. An aika Sayyidina Usman ɗan Affan zuwa Ƙuraishawa daga sansanin musulmi, cewa ya je ya sanar da Ƙuraishawa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya zo yi, kamar yadda su ma suka yi ta aikowa. To Annabi shi kuma sai ya aika musu ɗaya daga cikin sahabbansa manya-manya ya je ya sanar da su. Yaya haka ta faru? Wahina arada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yab'atha safiran yu'akkidu lada Quraishin mawqifahu wa hadafahu min hadha safar, fada'a Umar ibn al-Khattab liyursilahu ilayhim, fa'tazara qailan: ya Rasulullah, laysa li bi Makkata ahadun min Bani Ka'ab yaghdibu li idza uzitu, fa'arsil Usman bin Affan, fa inna ashiratahu biha wa innahu muballighun ma aradta. Fada'ahu wa arsalahu ila Quraish. A wannan lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yayi niyya ya tura ɗan saƙo, ambasada, wakili wanda zai je ya sanar da Ƙuraishawa kuma ya ƙarfafa musu bayanin matsayinsa da kuma manufar da ya sa ya taso daga Maka, ya taso daga Madina ya taho Maka, cewa zuwa ya kawai don su yi umara su koma. Sai ya kirawo Sayyidina Umar bin al-Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, domin ya tura shi da wannan saƙo. Sai Sayyidina Usman, sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uzuri cewa, ya Rasulallah, ba wani dangi na da ya saura daga cikin Banu Ka'ab wanda idan aka kama ni aka taɓa ni shi ma zai yi fushi daga cikin wa'annan dangin nawa, a zo a ƙwace ni, ko kuma ya zamanto na samu taimako. Amma shawara, ka aika Sayyidina Usman mana, domin shi danginsa suna nan a cikin Makka, saboda haka da ya je wajensu zai sauka kuma ya je ya isar da saƙon da kake so a isar, kuma shi zai iya isar da wannan saƙo da kake nufin a isar da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi shawarar Sayyidina Umar, ya kirawo Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda, ya aika shi zuwa wajen Qurayshawa. Wa qala, ya ce da shi: akhbirhum anna lam na'ti liqital wa inna ma ji'na ummaran wad'uhum ila al-islam. Yace idan ka je ka ba su labarin cewa ba fa yaƙi ne ya kawo mu ba, abin da ya sa muka zo umara muka zo yi, kuma ka kwaɗaitar da su, ka kira su zuwa ga musulunci. Sannan wa amarahu an ya'tiya rijalan bi Makkata mu'minin wa nisa'an mu'minatin fayubashshiruhum bil fatahi wa yukhbiruhum anna Allah azza wa jalla muzhira dinihi bi Makkata hatta la yastakhfiya fiha ahadun bil iman. Sannan kuma ya umarci Sayyidina Usman cewa idan ya shiga Maka ya je guraren waɗansu musulmi waɗanda suna nan a Maka, ije ya gaya musu cewa mazansu da matansu, ya yi musu albishir cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a ci garin Maka da yaƙi, Maka za ta zamanto garin musulmi. Sannan kuma ya nuna musu, ya bai su albishir cewa Allah zai taimaki addininsa, ya zamanto Maka ta zama garin musulunci, har ya zamanto ba wanda zai rinka ɓuya a Maka saboda cewa shi musulmi ne, ya zamanto yana ɓuya. Ya yi musu albishir da wannan, musulmin da suke ɓuya a Maka, suke ɓoye imaninsu. Fanɗalaka Usman hatta marra ala Quraishin bi Baldah, faqalu: aina turid? Faqala: ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kaza wa kaza. Sai Sayyidina Usman Ya yunƙura ya kama hanya ya tafi har ya je waje ya wuce ya shiga cikin Quraisha a Makka. Wasu suka tambaye shi cewa ina za ka, me kake nufi, ina kake nufin ka tafi? Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya aiko ni in gaya muku kaza da kaza da kaza. Qalu qad sami'na ma taqul fanfiz bi hajatika. Yace mun ji abin da ka, suka ce mun ji abin da ka faɗa, to ka je ka isar da abin da kake nufi ka isar na saƙonsa. Wa qama ilaihi Abban bin Sa'id bin al-As farahaba bihi, thumma akhraja farasahu fahamila Usmana ala al-faras wa ajarahu wa ardafahu hatta jaa Makka wa ballaga risala ila zu'ama'i Quraish. A yayin nan sai wani da ake kira Abban ɗan Sa'id ɗan Asi ya yi maraba da Sayyidina Usman, kuma ya ɗaura wa dokinsa sirdi, ya ɗauki Sayyidina Usman akan dokin ya goya shi, suka tafi har suka shiga birnin Makka. Ya je ya isar da saƙon da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko shi zuwa ga shugabannin Ƙuraishawa cewa annabi ya zo umra ne ba ya zo yin yaƙi ba. Falamma faraga aradu alaihi an yatufa bil baiti, lakinnahu rafada hadha al-ard wa aba an yatufa hatta yatufa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yayin da su shugabannin Ƙuraishawa suka karɓi Sayyidina Uthman kuma ya gaya musu saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ji, to kafin su kuma su ba shi amsa su kuma yanke hukuncin da suka yanke, sai suka ce to ai me zai hana ka je ka yi ɗawafi ga ɗakin Ka'aba mana kafin mu gama, sannan kuma ka koma. Sai Sayyidina Usman ya ce a'a, ai bai kamata in rigayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yin ɗawafi ga ɗaki mai alfarma ba har sai ya zo ya yi mun yi tare da shi. Isha'atu maqtal Usman wa bai'atur Ridwan. Wannan taken batu kuma shi yana zai bayani ne akan cewa yaɗa jita-jita da aka yi a sansanin musulmi cewa Sayyidina Uthman da ya daɗe bai dawo ba, ai an kashe shi ne, ai an kashe Sayyidina Usman. Saboda haka wannan yaɗa jita-jita aka yi shi. To kuma sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi masa cappa, ma'ana suka yi bai'a cewa sun yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi wa Allah alkawari za su shiga a yaƙi sai sun ƙwato Sayyidina Uthman ko kuma sun ƙwato, sun rama kashe jinin da aka yi musu na Sayyidina Uthman ga su Qurayshawan Makka da suka tafka wannan aiki, in haka ne ya faru. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna aka yi cappa ga yanda lamarin ya kasance. Wa hatabasathu Quraishun indaha wa la'allahum aradu an yatashawaru fi ma bainahum fil wada'i ar-rahi wa yubrimu amrahum thumma yaruddu Uthman bi jawabin ma ja bi jawabi ma ja'a bihi min ar-risala. Wa qala al-ihtibasu fasha'a bayna al-muslimina anna Uthman qutila. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بلغته تلك الإشاعة: لا نبرح حتى نناجز القوم. To bayan da Sayyidina Usman ya je ya gaya musu wannan magana, sai suka dakatar da shi, suka kamar riƙe shi cewa ya saurara. Me yiwuwa abin da suke nufi da tsare shin da suka yi cewa ya saurara a tsakaninsu a cikin wannan yanayi, watakila suna nufin ya dakata, sun tsayar da shi har sai sun yi shawara a tsakaninsu Abinda suka shawarta suka yanke, sannan su gaya masa, sannan su ce watakila ya koma ya gaya wa wanda ya turo shi. To wannan tsarewar da suka yi, lokacin ya yi tsaho, kwanaki, lokaci ya yi tsaho, Sayyidina Usman bai dawo ba, bai zo ya ba da saƙo ba, ba a ji wani saƙo daga gare shi ba. Sai wannan ya jita-jita ta faru, ake cewa ai an kashe Sayyidina Usman, an kashe Sayyidina Usman. Don haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayin da wannan magana ta isa zuwa gare shi, sai ya ce lallai lallai ba za mu bar wannan gurin ba har sai mun fafata da waɗannan mutane Ƙuraishawa, matuƙar sun kashe mana Sayyidina Usman. Thumma da'a ashabahu ila al-bai'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi shela, ya kirawo jama'a cewa su zo su yi bai'a, su yi cappa kan cewa za a shiga ayyaki. Fasaru ilaihi yubayi'unahu ala alla yafiru, wa bay'athu jama'atun ala al-mauti, wa awwalu man bay'ahu Abu Sinan al-Asadi, wa bay'ahu Salmat bin al-Akwa ala al-maut thalatha marratin fi awwal an-nas wa wasatihim wa akhirihim. Wa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama biyadi nafsihi faqala hadhihi an Usmana, walamma tammat al-bai'a ja'a Uthman fa bay'ahu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci sai ya sa mutane su zo su yi bai'a, su yi cappa. Don haka sai suka yi cincirundo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna yin musafa da shi, suna gaisa da shi, ce sun karɓi hannunsu, sun yi masa cappa, ba gudu ba ja da baya, sai dai a mutu, ko me zai faru sai dai ya faru, akan sai an kwato Sayyidina Uthman daga hannunsu. Farkon wanda ya yi bai'a shine sahabi Abu Sinan al-Asadi, sannan sai kuma wani sahabi Salmat bin al-Akwa, shi ma yayi bai'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sai da yi bai'an ma sau uku. A farko yayi lokacin da mutane suka ci gaba da yi, a tsakiyar su yayi, a ƙarshe ma yana daga cikin wanda yayi bai'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan bayan kowa yayi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya wato kama hannunsa na dama da na hagu ya haɗa, ya ce wannan kuma ita ce bai'ar Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Malaman sira suke cewa wannan bai'a, wanda ya bai'a mafi girma shine Sayyidina Usman, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama hannunsa mai girma mai alfarma da daraja yace wannan shine hannun Usman, yayi bai'a shi ma. Malaman sira da malaman tarihin sahabbai suna ƙirga wannan yana daga cikin darajoji masu matsayi na Sayyidina Uthman, manaqibu sahaba. Kowane sahabi an ka ɗauke shi, za a ga a cikin kitab kutub akwai littattafai da ake kira su na manaqibu sahaba, ko kuma wani ɓangare a cikin wasu littattafan a kirawo a sa musu babi, chapter da ake kira manaqibu sahaba, ma'ana darajoji na sahabbai keɓantattu. Sahabi wane yana da daraja kaza, yana da daraja kaza, yana da daraja kaza, yana da lambar girma ta kaza. Daga ciki a ce ya je ai da shi aka yi yaƙin Hudu, wannan lambar girma ce. Da shi aka yi Badar, lambar girma ce. Da shi aka yi Bai'atul Ridwan, lambar girma ce. Da shi aka yi kaza, da shi aka yi kaza, ko Annabi ya ce masa kaza, ko Allah ya ce kaza a haƙƙinsa. Wayannan irin darajojin su ake ƙirƙirgawa waɗansu daga cikin sahabbai ɗaiɗaikunsu, bayan kuma gamammiyar daraja ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce ita ma tana nuna matsayansu sallallahu tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare su, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su a wajen Allah da kuma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan matsaye suke da shi. To Ana cikin wannan kuma sai ga Sayyidina Uthman ya dawo, shi ma kuma ya zo ya sake yin bai'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga darajar ta daɗa ƙaruwa kenan ko? Walam yatakhallaf an hazihi albai'ati illa rajulun min almunafiqina yuqalu lahu Jadd bin Qais. A cikin sahabbai, a cikin waɗanda suka zo bai'atul Ridwan gaba ɗaya, dukkaninsu sahabban nan sun yi bai'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma akwai wani mutum guda ɗaya wanda baya cikin su, munafiki ne, yana cikin munafikai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ake kiransa Jadd bin Qais. Shi kadai ne bai yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. A ina aka yi wannan bai'a? Inda aka yi wannan bai'a shi ne akhadha Rasulullahi hadhihi al-bai'a tahta shajaratin wa kana Umar akhizan biyadihi wa Ma'qil bin Yasar akhizan bi ghusn ash-shajara yarfa'uhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Wa hadhihi hiya bai'atu Ridwan allati anzala Allah fiha laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim. Wannan ayar ko kuma wannan sura, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda ya karɓi wannan bai'a da sahabbai suka yi masa sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara musu yarda, a gurin a ƙarƙashin wata bishiya ce. Malaman mu suke koya suka ce shajaratun muhaudaba, dan haka ake cewa Hudaybiya, wato bishiya ce ta karkata tana da kuma wato ainihin inuwa, rassanta sun yo ƙasa. Sayyidina Usman, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya riƙe hannun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa yana zuwa yana yin cappa. Shi kuma sahabi ɗaya, sahabin da ake kira Ma'aqil bin Yasar, Allah ya ƙara masa yarda, shi kuma ya riƙe wato ɗaya daga cikin rassan bishiyar da ya karkato, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a ƙarƙashinta, shi kuma yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan bai'a ana kiranta bai'atul Ridwan, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, laqad radiyallahu anil mu'minina, shine ake cewa bai'atul Ridwan, wato bai'ar da caffar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi masa, kuma Allah yake bayyana yardarsa gare su, shine ake kiranta bai'atul Ridwan, cappa ta yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ana kiranta sulhu Hudaybiyya har ila, kuma ana kiranta gaba ɗayan waƙiyar ta abin da ya faru umratul Hudaybiyya, kamar yadda muka fara a farkon darasi. Shine Allah ya saukar a wannan dalilin wannan cappa wannan aya ta Suratul Fath, inda Allah ke cewa laqad radiyallahu anil mu'minina, tabbas lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da muminai a lokacin da suke yi maka cappa, a lokacin da suke yi maka cappa, suke maka bai'a a ƙarƙashin wannan bishiya. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim. Allah subhanahu wataala, da wannan aya malamai suke kafa hujja akan cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yardaddin Allah ne, Allah ya yarda da su. Don haka ya zamanto yana daga hukunci da malamai magabata suka yi, duk lokacin da aka ambaci sahabin manzon Allah sai su ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Kuma wannan lambar girma ce ga sahabban manzon Allah, dan ana ƙirga duk wanda ya je bai'atul Ridwan yana da wannan lambar girman da shi kuma wanda ba da shi aka je ba, ba lallai ya samu wannan lambar girman ba, amma shi kuma ya samu shi ma wasu lambobin girman a waɗansu wani guraren. Allah ya ƙara musu yarda. Ibramu sulhi wa bunuduhu, wato ƙulla wannan yarjejeniya ta sulhu da kuma wato ƙudure-ƙuduren da aka ƙulla aka yarda da su a cikin wannan sulhin da aka yi tsakanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma Ƙuraishawa a wannan gurin. Ƙuraishawa suka zo suka sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi sulhin da shi. Wa arafat Quraishu harajatul mawqif fa asra'at ila ba'ath Suhail bin Amr li aqd sulh wa akkadat lahu an la yakuna fi sulhi illa an yarji'a anna amahu haza la yatahaddathu al-arab anna annahu dakhala alaina unwatan abadan. فأتاه سهيل بن عمرو، فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم، فلما رآه عليه السلام قال: قد سهل لكم أمركم، أراد القوم الصلح حتى حين بعثوا هذا الرجل. To lokacin da Ƙuraishawa suka ga wannan matsanancin hali da suke ciki, annabi ya zo kuma zai shiga Makka, kuma sansan abubuwan da suka faru a baya na ɗiban kashinsu a hannu suka dawo suka gudo Maka, wannan ɗin nan da jama'arsa suka yi ƙarfin hali har suka taho, ga su sun zo dab da shiga Makka. Ga abin da ya faru a gazwatu Banil Mustaliq da gazwatul Ahzab a kurkusa, ga kuma bin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rinƙa yi wa'annan ƙananan ƙabilu da manya waɗanda aka haɗa baki da su aka yi rundunar al-Ahzab, rundunar taron dangi, ya rinƙa bin su ɗaya bayan ɗaya, kowanne ya masa kwaf a gidansa, ya masa kwaf ɗaya a gidansa, ya masa ƙurunƙus, ba wanda ya isa ya taso ya magana. To wannan rundunar ga ta fa ta zo Maka kuma shigowa za ta. Idan har muka bari ta shigo, to abin da dama kunyar da muka sha a baya yanzu za ta tabbata, domin duk duniya kuma za su daɗa tabbatarwa gashi an zo gidanmu ma gaba ɗaya. Idan muka tashi za mu yaƙi da shi, ba za mu ci nasara ba, don ba mu ci nasara a baya. Saboda haka sai Ƙuraisha suka ga cewa hanya mafi sauƙi a yi sulhu. Saboda haka annabi kuma sallallahu alaihi wasallama ya yadda a yi sulhu ɗin sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai suka yi gaggawa bayan Usman ya dawo, sai suka zaɓi wani daga cikinsu da ake kira Suhail bin Amru domin ya shugabanci wakilansu da za su je a ƙulla wannan sulhu. Sannan suka ba shi terms of reference da zai yi. Daga cikinsu suka ce lallai ka tabbatar cewa a cikin abin da za a ƙulla a wannan sulhi ya yi haƙuri wannan shekarar kada ya shigo garin Maka don ya yi umra, amma zai shigo shekara mai zuwa ya zo ya umararsa. Domin kada Larabawa saura na gefe su ce ai zuwa ya ta ƙarfin tsiya ya shigo mana har ya yi umra kuma ya fita. Don haka ce ya yi haƙuri ya koma. Daga cikin abin da za a yadda a sulhun nan shine umrarsu bana su ɗaga ta zuwa shekara mai zuwa. Sannan kuma ga sauran ƙudure-ƙuduren da za a ƙulla a cikin wannan sulhu. Fa'atahu Suhail, sai Suhail ya ƙaraso Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wanda aka aiko a matsayin shine wakilin da zai wakilci Qurayshawa su zo a yi sulhun nan, sai ya ce da sahabbansa, haƙiƙa Allah ya sauƙaƙa muku al'amarinku. Waɗannan mutane tunda suka aiko wannan mutumin suka zaɓo shi, to sun nemi a yi sulhu, kuma Allah ya sauƙaƙe muku al'amari, ba za a yi wahala ba. Faja'a Suhail fatakallama tsawilan, sai shi wannan Suhail ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai, yayi dogon sharhi, yayi dogon bayani ga abin da ake so, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, wane ne ya mutu, wane ne ya rayu, waye yayi ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saurare shi ya gama. Sannan sun mattafaqa ala qawaid sulhi wa hiya hadhi. Sannan aka zo aka kulla ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Waɗannan su ne ƙudure-ƙuduren da za a yi sulhu, aka yi sulhu, aka yadda, aka yarjejeniya a kai tsakanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da kuma wakilan Qurayshawa. Waɗannan ƙudure-ƙuduren su ne guda ɗaya, ga sunan: na ɗaya, na biyu, na uku. Na ɗaya shine cewa الرسول صلى الله عليه وسلم يرجع من عامه فلا يدخل مكة، وإذا كان العام القادم القابل دخلها المسلمون فأقاموا بها ثلاثا معهم سلاح الراكب والسيوف في القرب، ولا تتعرض قريش لهم بأي نوع من أنواع التعرض. نفرقو ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma sai shekara mai zuwa zai zo ya yi umra, zai zo ya shiga Makka ya kwana 3, kuma ba zai iya shigowa da makami na matafiyi, ba makami don faɗa ba, shi ne makami na matafiyi, takobi a cikin gidanta. Sannan kuma Ƙuraishawa ba wanda zai bijiro wa wani daga cikin jama'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da za su zo yin wannan umra ɗin da wani abu na tashin hankali ko na takala ko kaza ko kaza ko na tsokana. Wannan shine ƙuduri na farko. Ƙuduri na biyu, wada'ul harbi bayna at-tarfaini 10 sinin ya'manu fiha an-nas wa yakuffu ba'dhum an ba'd. Cewa an dakatar da yin yaƙi tsakanin musulmi da Ƙuraishawa shekara 10 masu zuwa, ba za a yaƙi tsakanin Ƙuraishawa da musulmi ba. Ƙuraishawa suka ce wannan shine ƙudiri na biyu, cewa a dakatar da maganar faɗa, a dakatar, kar a kuma yaƙi. An ji tsoro. Ƙudiri na uku, Ƙuraishawa suka ce man ahabba an yadkhula fi aqdi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ahadahu dakhala fihi, wa man ahabba an yadkhula fi aqdi Quraish wa ahadahum dakhala fihi, wa tu'tabaru al-qabilatu allati tandamu ila ayyi al-fariqayn juz'an min dhalika al-fariq, fa ayyu udwanin tata'arrad lahu ay min hadhihi al-qaba'il yu'tabaru udwana ala zalika al-fariq. Quraisha suka ce sharaɗi na uku shine wanda yake so a cikin al'umma, a cikin ƙabilu, a cikin jama'u da ba Qurayshawa ba, ba musulmai ba, suke so su zamanto sun zama ‘yan goyon bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suna da damar yin haka. Duk ƙabilar da take so ta ji cewa ita musulma ce ko kuma ba musulmar ba ce, amma tana goyon bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da jama'arsa, to an yadda ta yi haka. Haka kuma ƙabila ko jama'ar da suke suna so su zama 'yan goyon bayan Ƙuraishawa, to su ma an yadda su zama haka ɗin, su yi goyon bayan Ƙuraishawar, wanda da ba haka ba.
Saboda haka duk wanda ya yi haka kuma a cikin wannan ƙabilun, to shi kenan waccan ƙabilar ba za ta taɓa wannan ƙabilar ba da ta goyi bayan waccan. Haka kuma wannan ita ba za ta taɓa waccan ba da take goyon bayan wancan. Duk kuma lokacin da yaƙi ya tashi, to wa'yancan suna ɓangaren su, wa'yannan ma suna ɓangaren su. Suka ce haka za a yi. Ƙuduri na huɗu shine man ata Muhammadan min Quraishin min ghairi izni waliyihi ay hariban minhum raddahu alaihim, wa man jaa Quraishan mimman ma'a Muhammadin ay hariban minhu lam yuradda alaihi. Wannan ƙudurin shi kuma cewa yake yi, duk daga cikin Ƙuraishawa wanda ya musulunta ya tafi wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba da izinin iyayensa ko waliyansa ba, su Ƙuraishawa ba za su dawo da shi ga jama'ar musulmi ba. An gane wannan? A fili yake ko? San zuciya a fili. To waɗannan manya-manyan ƙudurai su ne waɗanda aka ƙulla a wannan sulhu da ake kira sulhul Hudaybiyya tsakanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da wakilan Qurayshawa. Bayan an gama faɗar waɗannan, thumma da'a Aliyan liyaktubal kitaba fa amla alaihi Bismillahir rahmanir rahim. Fa qala Suhail: amma ar-rahmanu fa wallahi la nadri ma huwa, walakin uktub bismika allahumma. Sayyidina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan an gama wannan, to sai aka ce a zo za a rubuta wannan, a rubuta a tabbatar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, domin ya rubuta. Sai aka yi masa shifta cewa rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Sai carab Suhail, wakilin Quraisha, ya ce, wannan abin da kuke kira Rahman, mu dai ba mu san wani Rahman ba. Mun rantse da na rantse muku ne, ba mu san wani abu wai shi wani sarki Ar-Rahman ba. Kawai ka rubuta bismikallahumma, shine abin da mu muka sani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Sayyidina Ali ya ce rubuta haka din. Sannan sai kuma ya sake shifta masa cewa ka rubuta cewa haza ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sharaf sai Suhail ya sake cewa a'a, ba mu yarda ba. Ai faqala Suhail: law na'lamu annaka Rasulullah ma sadadnaka anil baiti wala qatalnaka, walakin uktub Muhammad bin Abdullah. Faqala: inni Rasulullahi wa in kazzabtumuni. Wa amara Aliyan an yaktuba Muhammad ibn Abdullah wa yamhu lafaz Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya sake yin shifta ga Sayyidina Ali, ya ce ka rubuta cewa wannan shine abin da aka yi sulhu tsakanin Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai carab Suhail ya ce ba mu yarda ba, inda mun yarda mun san cewa kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ai da ba za mu hana ka kaje ɗakinsa ba, ba za mu hana ka yin ɗawafi a ɗakin Allah ba, sannan ai da ba mu yaƙe ka ba. Kawai mu abin da mai yadda ka rubuta shine ka rubuta cewa wannan shine abin da Muhammad ɗan Abdullahi ya yi sulhu da shi da Qurayshawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni manzan Allah ne, ko da kwa kun ƙaryata ni. Ali, rubuta musu cewa wannan shine abin da Muhammad ɗan Abdullahi ya yi sulhu tare da shi, ka goge kalmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka goge wannan. Sayyidina Ali ya yi sangaya, Cewa ya goge wannan gundumemiyar kalma gaban wayannan saboda wayannan kafiran. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa hannunsa ya goge, shikenan. ثم تمت كتابة الصحيفة، ولما تم الصلح دخلت خزاعة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكانوا حليف بني هاشم منذ عهد عبد المطلب كما قدمنا في أوائل المقالة، فكان دخولهم في هذا الصلح تأكيدا لذلك الحلف حلف القديم. ودخلت بنو بكر في عهد قريش رد أبي جندل. To sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya goge wannan da kansa, yace da Sayyidina Ali, rubuta Muhammad dan Abdullahi din. Sayyidina Ali ya rubuta. To da wannan ne ya zamanto an tabbatar da wannan sulhu, an daidaita tsakanin, an yarda da yarjejeniya tsakanin Qurayshawa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da jama'ar sahabbai, cewa za a dakatar da zuwa umarar da aka ɗauko yanzu sai shekara mai zuwa sai a zo a yi, sannan kuma ba za a ci gaba, za a yi yaƙi ba har shekara 10. Sannan idan musulmi ya zo daga Yahud, daga Qurayshawa, za a iya zuwa a dawo da shi, amma musulmin ya tafi wajen Qurayshawa su ba za su iya dawo da shi ba. Haka aka yi wannan sulhu, annabi ya yarda da haka, aka zauna. Sahabbai ta ciki na ciki suna ganin cewa ga abin da aka yi musu, ba su kuma isa su yi magana ba tun daga annabi ya ce an gama, an gama. Ko a wannan lokaci aka kafa, aka rubuta wannan takarda, aka yarda, wannan ya ɗau kwafi, wannan ya ɗau kwafi. Sayyidina wata kabila Khuza'a ta zamanto ta ce ta shiga, ta zama jama'ar musulmi, ita su ne 'yan alliance ɗinta waɗanda take goyon baya, tun da dama tun asali su ƙabilar Khuza'a sun zamanto suna biyayya ga gidan Abdulmuttalib, su gidan Banu Hashim tun kafin musulunci. Raddu Abil Jandal. Wa bainamal kitabu yuktab iz ja'a Abu Jandal bin Suhail yarsif fi quyudihi qad kharaja min asfali Makkah hatta rama nafsahu bayna zuhuril muslimina, faqala Suhail: hadha awwal ma uqadihi alayka an taruddahu ilayya. A lokacin da ake rubuta wannan takarda ta sulhu, kafin a gama, sai Abu Jandal, musulmi ne ya musulunta, ɗan wannan Suhaili ɗin da ya zo yana wakiltar Ƙuraishawa, ana yin sulhu, sai ya gudo, yana daga cikin musulmin da aka ɗaure iyayensu, waliyansa suka ɗaure su, suka hana su yin hijira, suka hana su yin musulunci yadda suke so. To a wannan lokacin sai ya samu dama ya since daga ciki, ya gudo, yana cikin mari, ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga babansa shine shugaban wanda yake yan Quraisha da ake sulhu. Sai ya ce, to farkon abinda zaka fara aiki da wannan sulhu da shi a kai shi shine yanzu ka dawo min da ɗana ya komo. Sai ya ce, to ai ba a gama rubuta ba, a gama sulhun ba. Ya ce, to ba zan yi sulhu da kai ba in baka dawo min da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abu Jandal, ka yi haƙuri, tashi koma. Sallallahu alaihi wasallam. Abu Jandal dan Suhail haka ya yi haƙuri ya juya tare da ubansa. Faƙala annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, lam naqdi kitab, ai ba mu gama rubuta ita wannan wasiƙa ba. Sai ai gashi gashi. To ba a ja annabi ya ce, to ka ban min shi mana ya zaman to yana ƙarƙashin kulawa ta. Ya ce, a'a, ba zan ban maka shi ba. Shi Suhail shi ce, ba zan maka ba sai ka bani ɗana in koma da shi.
Ya bashi. Har ma ya zamanto shi Suhail ya kwaɗa masa mari, ya kwaɗa wa ɗan nasa mari. Wa akhadha talabibi abihi, wa qad daraba Suhail Aba Jandal fi wajhihi wa akhadha bi talabibihi wa jarrahu. Ya kama rigarsa ya cikwikwiye shi, ya ja shi suka tafi domin ya mayar da shi wajen Qurayshawa. Waja'ala Abu Jandal yasrahu bi a'la sauti: ya ma'ashar al-muslimin, a'uraddu ila al-mushrikina yaftanunani fi dini? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا جندل، أصبر واحتسب، فإن الله جائل لك ولمن معك من المستضعفين فرجا ومخرجا. Abu Jandal ya rinka ƙara yana cewa, ku musulmi, bari na za ku a maida ni wajen mushirikai waɗanda za su fitance ni a cikin addini na, cikin imani na, su hana ni yin imani yadda ya kamata na yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake masa magana, yake cewa, kai Abu Jandal, ka yi haƙuri, ka nemi ladan Allah, da kai da irinka waɗanda suke a cikin garin Makka raunana da aka hana su yin hijira, aka hana su yin addini yanda suke so, Allah zai ba ku mafita, Allah zai fitar da ku daga ƙangin da kuke ciki. Mun riga mun yi sulhu, mun kafa, mun ƙulla yarjejeniya da waɗannan mutane. A yanzu ba za mu iya warware wannan ainihin yarjejeniya ba, ya zamanto mu ne waɗanda muka rusa yarjejeniyar. Ka yi haƙuri ka koma. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haƙurƙurtar da shi. Sayyidina Umar kuma ya miƙe ya bi Abu Jandal, yana tafiya tare da shi, yana cewa, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, su mushrikai ne, kai kuma mumini ne, jininsu kamar jinin kare yake, saura ƙiris kuma insha Allahu takobi tana nan kusa da wuyansu, jinin zai kwarara. Sayyidina Umar ya tafi, yana tafi da takobinsa, yana ya so ya ce ina ma ya karɓi takobi, ya ƙwace takobin, shi ɗan ya filla wuyan baban nasa da shi. Ya ce, ka yi haƙuri ka je. Haka aka yi. Abu Jandal ya tafi da mahaifinsa suka koma wajen ainihin Ƙuraishawa. Abinda zai biyo baya za ku ji, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Abu Jandal, ka yi haƙuri, da kai da raunana irinka, Allah zai ba ku mafita, kuma Allah ya ba su. Allah ya mana muwafuka ya mana dace. Da nan za mu tsaya zuwa darasi na gaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الرضا والتقى والبر والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.